To fa, ƙasar Turkey suna shirin canja tarihin addinin Kiristanci a bisa yadda kowa ya sani. Kamar wace gani, sun ci nasarar haƙo kabarin wani babban faɗan Kiristoci wanda ake kira da St. Nicholas. Na farko, duk wanda ke Kirista ya san wani wanda ake cewa Santa Claus, ko kuma a ce masa Father Christmas. Idan ma ba Kirista bane kai, ka taɓa ganin mutum da ja da farin kaya. To bara ku ji ta yadda wannan kabari da aka gano zai canza tarihin addinin Kiristanci. A tarihin Kiristanci sun ce wannan faɗan mai suna St. Nicholas ya rasu ne a first century, kuma da ya rasu sai aka gina coci akan kabarin shi. Da tafiya da tafiya fa, guntun diddigar jikin tashi aka zo aka haƙa, aka ɗauke ta, aka kai ta ƙasar Italy. Rabi aka kai ta garin Bari da ke Italy, ɗaya kuma rabin aka kai shi garin Venice. Kada kuma ta sun ce ya mutu a first century. A 11th century kuma wani scientist ya tabbatar da cewa fa wannan ɓargon jikin da ke Bari da kuma ɓargon jikin da ke Venice fa duk na mutum ɗaya ne. To sai a cikin wannan satin, ƙarƙashin jagorancin wata scientist, suka je suka ɓargaje ƙasan wannan cocin da aka ce an binne asalin St. Nicholas ɗin a wajen. Daga nan ne fa suka ci aron gama da wannan kabarin, wanda kuma ya daidai da asalin kabarin St. Nicholas ɗin da kowa ya sani. Sai kuma abu na gaba, shin wane ne asalin Santa Claus? Tambaya ta gaba kuma, wane ne asalin Santa Claus? Duba da cewa duka wasu Santa Claus da kuma Father Christmas sun fara daga 4th century ne. Shi kuma wannan St. Nicholas ɗin sun century na farko ya fara. Yasa scientists ɗin suka ce fa wannan na Turkey shine asalin Santa Claus da kuma Father Christmas. Sauran Santa ɗin da aka sani na Italy, wajen na Tura nan, na Belgium, duk ba na gaskiya bane. Domin ko Jesus ɗin gaskiya ɗan Middle East ne, gashin shi baki ne, amma Tura in suka tashi zana shi fa suna nuna kamar ɗan Bature ne saboda suna masa blonde hair da sauransu. Har yanzu magana da nake gaya muku, ana can ana bincike akan wannan kabari da aka gano. Haka idan wani sabon abu ya fito, zan sanar da ku ga masu ra'ayi. Allah samu dace. To fa, ƙasar Turkey sun ci nasarar haƙo kabarin St. Nicholas daga 1st century, wanda hakan na shirin canja tarihin addinin Kiristanci a bisa yadda kowa ya sani. Farko, duk wanda ke Krista ya san Santa Claus, ko in ce Father Christmas. Waɗanda kuma ba Kiristoci ba, ko da ba san Santa Claus da Father Christmas ba, at least sun taɓa ganin mutum da ja da farin kaya a saman. To bara ku ji ta yadda wannan kabarin da aka gano zai canza tarihin addinin Kiristanci. A tarihi sun ce shi asalin St. Nicholas ɗin ya rasu a 4th century. Bacin ya rasu sai aka gina coci akan kabarin shi. To da tafiya sai tafiya fa, sai aka ɗebe shi da shi da ƙasusuwan shi, aka mai da shi ƙasar Italy. Wani ɓangaren diddigar jikin nashi tana Bari, wani ɓangaren kuma yana Venice a Italy. Kuma a 1953 fa scientists sun tabbatar da cewa fa ɓangaren da ke Bari da kuma ɓangaren da aka kai Venice fa duk na mutum ɗaya ne. To su kuma a nan ƙasar Turkey sun ce fa a cocin nan da aka ce an binne kabarin, an binne St. Nicholas, a nan suka haƙo wannan gawa. Sannan na biyu, wannan kabarin nashi fa ya yi daidai da abin da tarihi ya nuna. Sannan na uku, duba da cewa St. Nicholas ɗin Turkey ya rasu ne tun 4th century. Sannan kuma da su Father Christmas da su kuma Santa Claus ɗin da kowa ya sani fa daga 4th century suka fara. Archaeologists ɗin ƙasar Turkey suka ce fa Santa Claus da kuma Father Christmas fa were inspired by St. Nicholas. Ma'ana sun kwafe shi ne, ko in ce sun kwaikwaye shi. Kar na ja ku da nisa, a halin yanzu dai wannan professor tana tana gwaje-gwaje akan wannan kabari da aka gano. In taƙaice muku dai, a halin yanzu mutanen duniya kowa ya zuba ido ya ga sakamakon binciken wannan professor.
Domin idan ya tabbata jikin St. Nicholas yana cikin wannan abun fa. Ba ku rubuta sarki a bakina ba dai. Allah ya sa mu dace.